العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتري الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل الميادين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka 'yan uwa masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal Hausa TV, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mana barka da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatun Ar-Risala ta Ibn Abi Zaidul Khairawani, littafin da muke karantarwa a daidai wannan lokaci. A darasi da ya gabata mun kasance muna bayani ne akan abin da ya shafi taimama. Sannan mun yi magana, mun fara magana, zan ce mun fara magana akan waɗanda za su maimaita sallah idan sun yi taimama. Muka ce wannan maimaicin mustahabbi ne, maimaicin da za su yi mustahabbi ne. Mun ambace hadisi da aka rawaito wanda Abu Dawud ya rawaito, mutane biyu sun fita yin tafiya, ɗaya daga cikinsu suka yi taimama, ɗaya daga cikinsu ya maimaita sallah, ɗaya bai maimaita ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya maimaita kana da lada biyu, wanda kuma maimaita bai ce ka dace da sunna. Dan haka sai ya nuna wanda ya yi taimama idan ya samu dama zai mayar da sallan nan a cikin lokaci, wannan mustahabbi ne mayar da wannan sallah da zai yi. Malam ya fara mana maganan cewa mara lafiya da bai samu wanda zai miko mishi ruwa ba don ya yi alola, idan ya ga lokaci zai kure, idan ya kai tsakiyar lokaci muhtari, to ana so ya yi taimama ya yi sallah. Malam ya ce rahimahullah, wa kadhalika al-khaifu, hakanan mai tsoron zakoki ko barayi ko 'yan fashi za su iya cutar da shi, ga ruwa nan a bayansu, ba zai iya zuwa ya wuce ya je ya samu wannan ruwan ba. Shi ma malam ya ce zai mayar da sallar idan ya samu ruwan a cikin lokaci. Don haka ana so ya mayar, mustahabbi ne ba wajibi ba ne. Wa kadhalika al-musafiru alladhi yakhafu alla yudrika al-ma, hakanan mai tafiya, matafiyi da yake tsoron zai iya samun ruwa a lokaci kuma yake ganin karfa ba zai samu ba, ma'ana almutaraddid. Idan muka kula, waɗannan mutane da malam ya ambata mana su ne waɗanda muka ambata a darasi da ya gabata, waɗanda suke jinkirta taimama zuwa tsakiyar lokaci. A darasi da ya gabata, in ba a manta ba, mun yi magana akan mutane ƙwaya biyu za su fara yin taimama tun a farkon lokaci, kamar mara lafiya da ba zai iya amfani da ruwa ba, hakanan wanda ya yanke tsammanin kwata-kwata ba zai samu ruwa ba, zai za su yi sallah tun a farkon lokaci. Mutum na biyu za su kai sallan ƙarshen lokaci, waɗanda suke da wanda yake da yaƙini zai samu ruwa, to zai ta tafiya har sai ya je ƙarshen lokaci mai samu sannan sai ya yi taimama. Hakanan wanda yake fatan zai samu, bai da yaƙini amma yana ganin zai iya samu, shi ma zai jinkita zuwa ƙarshen lokaci, tare da cewa wasu malaman sun shigar da wanda yake ƙaunan zai samu cikin waɗanda za su yi a tsakiya tunda bai da yaƙini. Waɗanda kuma za su kai abin tsakiyar lokaci Su ne kamar haka: kamar wanda ya rasa wanda zai miƙo mishi ruwa, kamar mai shakku bai da yaƙinin samun ruwa, kamar mai tsoro, kamar wanda bai san zai samu ruwa ko ba zai samu ba. To waɗanda suke maimaita sallah, wanda suke yin taimama a tsakiyar lokaci, idan suka samu ruwa to ana so su maimaita, mustahabbi ne. Wannan sai nuna mana waɗanda kuma aka ce su tun da farko da wanda aka ce yi tun a ƙarshe, su waɗannan ba a yi ma maganan cewa za su maimaita ba. Malam ya ci gaba da mana bayani, yake cewa wala yu'idu ghaira haula, in ba waɗanda suke yin sallah a tsakiyar lokaci ba, ba wanda zai maimaita. Wannan kenan. Malam ya ce wala yusalli salataini bi tayammumin wahid, mutum ba zai yi taimama ba ya yi sallah sama da ɗaya. Ma'ana ita taimama ana yin ta ne a yi sallah ta farilla na lokaci ɗaya. Wala yusalli salataini bi tayammumin wahidin min haula. Mala ya ce ba wanda ya halitta ya yi sallah ɗaya, sallah biyu da taimama ɗaya daga waɗanda ya halitta su yi taimama. Min haula, daga waɗannan, ma'ana waɗanda ya halitta su yi taimama, mutanen da muka ambata ɗin nan. Illa maridun, sai dai mara lafiya, mara lafiyan da la yaqdiru ala masilma, ba shi da ikon taɓa ruwa, ba zai iya taɓa ruwa ba, lidararin bi jismihi muqim, saboda wani ciwo mazauni da yake jikin shi, ko kuma saboda wani ciwo da yake tsammanin zai iya samun shi. A taƙaice dai dukkan wanda ba zai iya amfani da ruwa ba. Wannan maganar da malam ya faɗa na cewa ba a yin taimama a yi sallah sama da ɗaya shine mazhabar Malikiyya, tare da cewa ya tabbata daga wasu daga cikin sahabbai kan cewa ya halitta mutum ya yi sallah sama da ɗaya da taimama ɗaya. Kuma wannan maganan ita ce tafi inganci, wallahu a'lam. Wa qad qila, malam ya ƙara hakaito mana wani ƙauli a mazhabar Malikiya. A Malikiya ma ba a yi ce ƙauli ɗaya ne ba. Ya ce wasu suka ce ya tayammamu li kulli sala, shi ma kanshi mara lafiyan da aka mishi rangwame a wani ƙaulin. Wato a taƙaice a nan malam ya ambata mana cewa ba a yin taimama a yi sallah biyu, sai ya cire mara lafiyan da ba zai iya amfani da ruwa ba, shi aka ce ya halitta ya sallah sama da ɗaya. Wannan ƙauli ɗaya kenan. Sai ƙauli na biyu, malam ya ce shi ma mara lafiyan akwai waɗanda suka ce a mazhabar Malikiya zai yi taimama ya yi sallah ɗaya ne, ba zai yi sama da ɗaya ba. Kuma wannan magana ta biyu da malam ya ambata ita ce magana mafi shahara a mazhabar Malikiya. Kowa da kowa ba wanda ya halatta ya yi taimama ya yi sallah sama da ɗaya, wannan a mazhabar Malikiya. Wa qad ruwiya an Malik fi man dhakara salawat an yusalliha bi tayammumin wahidin. Malik ya ce an rawaito daga Imamu Malik ya halitta idan mutum akwai salloli a kan shi, ya tuna wasu salloli da bai yi ba a baya da yawa, biyu, uku ko sama da haka, ya halitta ya yi sallan su da taimama ƙwaya ɗaya. Wannan ƙauli ne daga gurin Imamu Malik. Kun ga idan ya tabbata Imamu Malik ya halitta rama salloli da mutum bai yi su ba a baya, ya halitta ya yi su da taimama ƙwaya ɗaya, to wanda yake kan lokaci ma ya halitta, saboda ba abin da yake ɓata taimama sai abubuwan da suke ɓata alola, sai ƙarin samun ruwa kafin mutum ya yi sallah. In mutum ya bayan ya yi sallah shi ma babu komai, sallah shi ta yi.
To wannan a taƙaice ne malam ya mana bayani akan sababi da yake sawa a yi taimama da waɗanda suke yin taimama. To ya ake yin taimama ɗin, kuma da me ake taimama? Shine yanzu bayanin da malam zai fara mana a wannan guri. Malam rahimahullah yake cewa wattayammumu bis-sa'idi tahiri wa huwa ma zahara ala wajhi al-ard. Malam ya ce taimama ana yin shi ne bis-sa'idi tahiri, da guri mai tsarki. As-sa'id guri, at-tahiri mai tsarki. Menene guri? Kamar mun tambaya ba mu san menene guri ba. Malam ya ce wa huwa ma zahara ala wajhi al-ard, shine dukkan abin da yayi tudu a ban ƙasa, minha wanda yake jinsin ƙasa, a ƙasa aka san shi, in dai yana kan ƙasa to shi ma za ka iya taimama a kan shi. Min turabin, kamar turɓaya, ƙasa haka mai ƙura, ita ce turab. Au ramlin ko yashi, au hijaratin ko dutse, au sabakatin ko ƙasar gishiri. Waɗannan duka ya halitta mutum ya yi taimama a kansu. Akwai wasu mazhabobi, akwai wasu malamai da suke cewa mutum ba zai yi taimama ba sai da ƙasa da take da ƙura, kamar mazhabar Shafi'iyya da mazhabar Hanabila a wani ƙaulin nasu, sai da ƙasa mai ƙura ake yin taimama. Amma zancen mafi inganci shine zancen mazhabar Malikiya kan cewa ya halitta mutum ya yi alola, wato ya yi taimama da dukkan abin da ya tudu a ban ƙasa. Dutse ne, ƙasar gishiri ce, in dai tana nan a wannan gurin ya halitta. Yashi ne, ya halitta mutum ya yi, saboda faɗin manzan Allah sallallahu da yake cewa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, an sanya min ƙasa ta zama masallaci wa tahuran kuma mai tsarkakewa. Ma'ana ka ce tunda yake al'ard, dukkan abin da yake ban ƙasa ya shafe shi, ma'ana abin da yake jinsin ƙasa. Hadisai da waɗanda suke cewa sai da turɓaya ake yi, su ma hadisai ne ingantattu, amma malamai suka ce ambaton ɗaya daga cikin abin da yake aka yi ta'amimin shi, aka game, don an ambaci wani sashi baya nuna takaita hukunci a kan shi. Don haka ya halitta a yi da dukkan abubuwan da aka ambata. Wannan abin da ake yin taimaman da shi kenan. To yaya siffan taimama take? Abu na gaba kenan, ya ake yin taimama? Mun ji su wane ne ya halitta su yi taimama, mun ji sababai da suke sawa a yi taimama, mun ji da me ake yin taimama din. Yanzu kuma sauran mu san ta yaya ake yin taimama. Malam ya ce siffan taimama yadda ake yi, yadribu bi yadayhi al-arba, mutum zai bigi ƙasa ne da hannayen shi guda biyu, ya bigi ƙasa haka. Fa in ta'allaka bihi ma shay'un nafadhahuma nafdan khafifan, idan wani abu ya rataye da hannun shi sai ya karkaɗe, karkaɗewa mai sauƙi, ba wai buga hannun zai yi ba, a'a, karkaɗewa mai sauƙi, kamar yadda ya zo a hadisin Ammar, manzo Allah ya dan hure abin da ya ratayu da hannun shi saboda kar wani abu kara ko wani abu ya cutar da shi a fuskan shi. Thumma yamsahu bihi ma wajhahu kullahu mashan, sai ya shafe fuskan shi gaba ɗaya. Idan mutum ya yi bugin ƙasa ya karkaɗe, sai ya shafe fuskan shi gaba ɗaya. Thumma yadribu bi yadayhi al-arda, sannan mutum sai ya ƙara bugin ƙasa. Wannan a mazhabar Malikiya kenan, bugin ƙasa sau biyu ake yi. In muka ƙare za mu yi bayani menene raji, sau biyu ake yi ko sau ɗaya. Thumma yadribu bi yadayhi al-arda, sannan mutum ya ƙara bigin ƙasa da yatsunsa guda biyu, da hannayensa ƙwaya biyu. Fayamsahu yumnahu bi yusrahu, sai ya shafi hannun dama da hannun hagu.
Mutum zai shafi hannun dama wannan kenan da hannun hagu da wannan. Na'am. Yaj'alu asabi'a yadihi al-yusra, malam ya ce zai sanya yatsun hannun shi na hagu ala atrafi asabi'i yadihi al-yumna, a gaffun yatsun hannun shi na dama. Ma'ana mutum zai yi haka, yatsun hannun hagu zai sa shi a gefen yatsun hagu kenan, yayi haka. Malam ce thumma yumirru asabi'ahu ala zahir yadihi, sai ya shuɗar da hannun shi ta bayanan shi ake kira zahir, wato bayan hannu, wa zira'ihi da kuma zira'in shi, wato nan kenan, tun daga nan, nan bayan hannu, bayan tafi kenan, nan kuma bayan sangaralan hannu. Thumma yumirru huma wa zira'ihi, akan zira'in shi, wa qad hana alaihi asabi'ahu, ya karkatar da yatsun hannun nashi, hatta ya bulugal mirfaqaini, har mutum ya kai almirfaqaini, wato nan kenan, mutum zai shafa haka har ya kai nan gurin. Thumma yaj'alu kaffahu, sannan mutum ya sanya tafin hannun shi ala batini zira'ihi, a cikin zira'insa. Idan mutum ya yi haka, to idan zai juyo kuma sai ya sanya tafin hannun shi ta cikin hannu nan kenan. Malam ya ce zai sanya wato cikin hannun shi min tayyi mirfaqihi, a naɗe-naɗen nan na gwiwan hannu, ƙabidan alaihi, sai ya kama gurin, hatta ya bulugal ku'a, sai ya taho har ya iso wuyan hannu, hatta ya bulugal ku'a min yadihi al-yumna, thumma yujri batina bahmihi, sannan mutum ya gudanar da cikin babban yatsan hannun shi na hagu a zahirin hannun shi na dama. Thumma yamsahu al-yusra bil yumna, na hagun shi ma sai ya shafe shi da ta dama, ya yi haka, in yi haka sai ya ƙara yin haka kenan. Fa'iza balagal ku'a masaha kaffahu al-yumna bi kaff ila akhir atrafihi, wato mutum zai shafi hannun dama da hannun hagu, zai shafi hannun hagu kai da hannun dama, sai ya yi haka, shi ma ya yi haka. Fa'iza balagal ku'a, idan mutum ya kai ku'un, masa kaffahu al-yumna bi kaffihi al-yusra, sai ya shafi tafin dama da tafin hagu haka kenan, ila akhir atrafihi, har zuwa ƙarshen wato yatsu. Wannan siffar da malam ya ambata mana a wannan guri ita ce siffan taimama a mazhabar malikiya. Ita ce siffar taimama a mazhabar malikiya. Dalilin da kuma ya sa malaman mazhabar malikiya suka ce wannan haka siffan shi yake, saboda hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda Imam Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta, sai dai hadisin bai inganta ba. Hadisai da suka fi inganci irin hadisin Ammar ibn Yasir wanda ya faru abin da ya faru tsakanin shi da Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wannan shine siffar da ta fi inganci. Malaman mazhabar malikiya suka ce shafa a taimama bugun ƙasa na farko suka ce farilla ne, dole ne, wajibi ne. Bugu na biyu suka ce sunna ne, mustahabbi, ba wajibi ba ne. Saboda a hadisin Ammar ibn Yasir bugu ɗaya manzan Allah ya yi, shi suka ce to wannan shine wajibi.
Zancen abin da ya shafi shafan sangaralan hannu, wato zira'i, shi ma bai tabbata a hadisin Ammar ibn Yasir ba. Manzo Allah iya ku'u, wato wuyan hannu, iyaka nan ya shafa. Sai suka ce to iya ku'un nan shine farilla, nan mustahabbi ne, shi ma ba wajibi ba ne. Dalilin da yasa suka faɗi waɗannan abubuwan, wato sun haɗa hadisai ne, hadisin Ammar da hadisin Abdullahi bin Umar, su duka suka haɗa su suka yi aiki da su. Suka ce hadisin Ammar ya nuna abin da yake wajibi farilla, hadisin Ibn Umar ya nuna abin da yake mustahabbi sunna. To amma wannan abin malamai sun sallama, malamai su sallama ba. Malamai suka ce ana haɗa hadisai ne idan duka hadisan ingantattu ne. Amma idan aka samu hadisi sahihi aka samu hadisi da'ifi, to ba za a haɗa su ba. Za a bar hadisi da'ifin nan ne kawai a yi aiki da hadisin nan sahihi. Akan wannan siffan taimama yadda ake yi shine mutum ya yi bugun ƙasa ɗaya, ya karkaɗe, ya shafi fuskan shi, ya shafi hannun shi, shikenan ka gama. Wanda take siffan taimama da ta inganta daga Ammar ibn Yasir, wanda Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Don haka siffar da malam ya ambata mana ita ce ta tabbata a hadisin Abdullahi Ibn Umar, amma hadisin bai inganta ba. Don haka kuma ana aiki ne da hadisi ingantacce. Allah ya samu dace. Walau masahal yumna bil yusra, malam ya ce da mutum zai shafi hannun hagu da na dama, wal yusra bil yumna, ya shafi na dama da hagu, kaifa sha, duk yadda ya shafa, wata yassara alaihi, duk yadda ya sawwaka gare shi, wa au'abal masha, ya game shafan nan, har ya ce la ajza'ahu, da ya isar mishi. Ma'ana wannan siffan da ya ambata ba wajibi ba ne. Inda mutum kawai zai bugi hannu ya shafi fuska kawai yayi haka kawai koya ma yayi, malam ya ce dai taimamar shi ta yi. Wa idza lam yajid al junubu aw al ha'id al ma'a li tuhuri tayammama wa sallaya. Malam ya ce idan mai janaba ko mai haila ba su samu ruwa ba, wato wa idza lam yajid al ma'a, wa idza lam yajid al junubu aw al ha'id al ma'a, mai janaba mutum ne yayi janaba, mace ko kuma mace jinin hailanta ya yanke ba ta samu ruwa ba littuhuri da za ta yi wanka, malam ya ce tayammama wa sallaya, su yi tayammama su yi sallah. Saboda tunda ya tabbata a hadisin da muka rawaito daga Abdullahi, wato Amr ibn al-As, hadisin da aka rawaito daga Amr ibn al-As kan yayi taimama yana da janaba, aka ambata manzon Allah, kuma manzon Allah bai ce mishi komai ba, ma'ana ya tabbatar da shi akan wannan aikin. Wannan sai nuna mai janaba zai yi taimama, tunda kuma mai janaba yayi, to mai haila duk hukuncin su ɗaya ne, duka tsarkin dukkan jiki ne ke wajibi a kansu. Fa'iza wajada al-ma'a tatahhara, malaci idan suka samu ruwa dukansu biyun su yi wanka, walam yu'ida ma sallaya, kuma ba za su maimaita abin da suka sallata ba, saboda sun aikata abin da yake halal a gare su, abin da shari'a ta ba su dama su yi, don haka ba za su ƙara maimaita wani sallah ba. Malam ya ci gaba da mana bayani yake cewa wala yata'u ar-rajulu imra'atahu allati inqata'a anha damu haid. Wato mijin da matar shi jinin hailanta ya yanke ko jinin bikinta ya yanke, malam ya ce bai halitta mutum ya taki matar nan ba hatta ya ji da minal ma'i mata ta tsaharu bihil mar'a, har sai ya je ya samo musu ruwan da matar nan za ta yi wanka. Thumma ma ya tatahharani bihi, sannan da kuma ruwan da bayan sun gama saduwa za su yi wanka da shi, dukansu biyu.
Wannan abin da malam ya ambata mana shine abin da ya tabbata. Allah ya bayyana cikin Ƙur'ani, idan mace jinin hailanta ya yanke, bai halitta mijinta ya je mata ba har sai ta yi wanka. Allah ya ce fa'iza ta taharna fa'tuhunna min haisu amarakumullah. Idan suka yi wanka to ku je musu ta inda Allah ya ba ku daman ku je musu. To amma idan mace jinin hailanta ya yanke, bayan jinin hailanta ya yanke ba ta samu ruwa ta yi wanka ba, kuma mijinta yana tsoron idan bai sadu da ita ba yana tsoron wani cutarwa a jikin shi, ko kuma yana tsoron fadawa zina, akwai malaman da suka ce a nan gurin akan iya mishi rangwame ya sadu da ita kuma su yi taimama su yi sallah idan lokacin sallan ya yi musu kenan. Malam ya ce fi babi jami'in salati shay'un min masail tayammum. A babin jami'ar sala wanda za mu ambata a gaba, malam zai ambata mana a gaba, ya ce akwai ƙarin bayani akan abin da ya shafi taimama. Yanzu mun gama akan abin da ya shafi taimama, za mu fara magana akan abin da ya shafi huffi. Don haka za mu ɗan je hutun rabin lokaci insha Allah, sai mu fara a farkon babin abin da ya shafi wato shafa akan huffi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.